على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. A shugabanni kowanne da madaukakin makaminsa, ina gaisuwa, gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka faɗi da gaskiya, ko mu a wannan wajen shaida ne, halarta na taro a wannan fadan, a wannan masallaci mai albarka, ko da wancan an yi a cikin fada, yau kuma na yi a cikin masallaci, yau shi ne na biyu. Kuma mai girma mai martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar, Allah ya kara masa lafiya ya tsawaita mana rayuwarsa cikin aminci, shi ya shirya wancan taron ko ya jagoranci wancan taron. Kuma taro ne ko da an kira don wata manufa, amma hakikaninsa taro ne na haɗin kan musulmi. Domin ba zan manta ba, a Allah ya saka masa da alkhairi, ya gayyaci babban malami a Profesa Sani Umar Rijiyar Lemo, ya kuma ga cewa ya dace ya haɗa da ni cikin gayyata a domin mu zo mu zama baƙi masu jawabi a wannan taron. Ba haka nan ne ya yi wannan zaɓin ko ya yi wannan haɗin ba. Kuma kamar yadda Sheikh Taliyawa ya faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya, ƙoƙarin haɗin kai a garin Gombe da gaba da garin Gombe a wannan ƙasa ba abin da aka fara yau ba ne. Duk malaman mutanen Allah, jagororinmu tun daga farkonsu ba su da aikin da ya wuce wannan. Maulana Shekul Islam a Sheikh Sharif Ibrahim Salihu Hussein, ina magana a wannan ƙasar. To ba koyayyen abu ba ne jihadinsa da juhud ɗinsa cikin kira zuwa ga haɗin kan al'ummar musulmi. A idan ba laifi in ari a faɗin Sheikh Uthman a cikin malaminsa Jibril, duk da bambanci mai girma ƙwarai da gaske, wato tsakanin wannan misalin da wancan misalin. In kila fina bi husni dhanni ma qila fa mawjatun nahnu min amwaj Jibrila. To nahnu in mun kai mu zama mauja, fa nahnu muwaijatun min amwaj muhit shaykh radiyallahu anhu. Abin da aka faɗi ne Shehu Nasir Kabara, Allah ya kara masa yarda ya kara masa rahama, gaskiya ne. Ya tashi ya kewaya faɗin ƙasar ardan wa tulan, wanda jiya ake faɗa min dalilin wannan kewayen, amma ba zan faɗa a nan ba, domin dalilin a zai ƙare akan maganar da Shek Nadir ya yi na ɗan siyasan da ya ce a muna haɗuwa, ko ba na son wannan ƙarin, domin muna son malamai su ci gaba da zama jagorori a dukkan tafiya ta alkhairi. Muna son malamai su ci gaba da zama hasken da ke haskaka wa al'umma cikin dukkan alkhairi. Amma in suka jira har ɗan siyasa ko wani shugaba, to ɗan dai gyangyaɗi ne aka samu, amma ba bacci ba ne, ba suma ba ne. Allah ya saka musu da alkhairi. A shugabanni masu albarka, mu'assasan da aka ce ta shirya wannan taro, ita ma jingina mata ne dai, amma wannan taron su hadimai ne a cikin shirya shi. Babu shakka mai girma sarkin malaman Gombe shi ya shirya wannan taro, domin lokacin da Qafilatul Mahabba suka ziyarce shi, sun bani labari domin shirya wannan taro, ce wannan aiki na ne kuke so, wannan aiki na ne, to amma ba laifi na wakilta ku, ku je ku zama mun foot soldiers, ku zama mun runduna a rundunan aiwatar da ni aikin nawa, kuma ina tare da ku cikin komai da komai. Da haka su an tura su gaba ne su aiwatar da aikin da dama aikin sarkin malamai ne. Allah ya saka masa da alkhairi. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Ɗan uwa, ba tare da tsawaitawa ƙwarai ba, ina son mu ƙara tunawa kanmu.
Musulmi, in ma ka so ka ce musulunci majazan yana cikin azma, amma bari mu ce al'ummar musulmi suna cikin halin kakanika. Ban san menene fasarar azma ba, amma mun fasara ta haka: azma ta huwiyya, tauhidi, imani da samuwan Allah a wannan zamanin yana cikin haɗari. Mun sani da lokacin da aka fara samun kullen ilhadi cikin al'umma, muna ganin shi mafi nisan yuyuwan abu a hankali. Wato mun san ilhadi ba, atheism ɗin nan da ake cewa, masu cewa wasu ma yadda da samuwan Allah, wa iyyazu billah. So rikicin, ɗan uwa, ba ta ina Allah yake ba ne. Rikicin ba ta isbatin sifofi da tawilin sifofi ba ne. Rikicin yanzu ta imani da samuwar Allah ne asasa. A cikin al'ummar musulmi yanzu, zahirin ilhad ta zama ruwan dare. Babu yadda wani yake faɗa mu da yake mu yanzu mun ɗan motsa, mun ɗan matsa, mun matsawa ɗan kafila su sami wuri samari, yanzu ba ma cikin da'irar samari. To waɗannan a wannan zahiran cikin samari yanzu an ce tana nan tana ci kamar yadda wutan dare ke cin abu. Haka aka ce mana. An ce ta wuce duk yadda muke zato. Akwai wanda suna shiga irin namu, suna da maza irin namu, in ta kama dole su sallah ma suka yi sallah, amma a hakika su mulhidun ne, ba su ma yadda da samuwan Allah ba a sasa. Saboda haka ɗan uwa, gararin na tauhidin kansa ne, gararin na imani da samuwan Allah ne ake neman a sashi. Da haka ba a ce kar a yi saɓani a matsalar isbati da tawili ba, ba a ce kar a yi saɓani a istiwa'i ba, ba a ce, amma a bar wa malamai wannan su je su yi abinsu bayan sun gama tabbatar da wa mutane samuwan Allah subhanahu wa ta'ala min al-asas. Domin kamar yadda Sheikh Nazir ya ta faɗa, furu'a furu'a sai ce ai ba ana magana saɓanin furu'a, shi ma furu'a ne, domin shi asali a cikin usulun na shirin ne wanda mala'ika Jibrilu a ya zo ya tankwashe kafa ya koye su a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam: an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan abubuwan su ne kadai usul. Duk wani abu da ya fito daga cikin su to min furu'il usuli, min furu'il usuli. In ka yarda da samuwan Allah asasan, shi ke da lafiya. Ka yarda kuma shi kaɗai ne da dai sifofinsa da aka sani. Yaya bayanin wannan? To min furu'il usul. Haka duka sauran har zuwa kaddara, inda ake samu ainihin wahala ba, amma ba wanda ya ce wanda ya yi imani da kaddara ba ya kafirta. Ma'ana wanda aikin shi ya nuna kamar rashin imani da kaddara, rashin imani da kaddara kafirci ne asasan. Amma abin da nake nufi, wanda ya yi abu sai ya zo yana ta rigima, ko kuma irin wanda ya zo a hadisi na a mutum
Nau'i kaza wa kaza. Kaga ai kaman ƙarancin imani da kaddara ne, duk da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana a hadisi: mu'min asbaha min ibadi mu'minun bi wa kafirun bi, amma alladhi qala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fadhalika mu'minun bi wa kafirun bil kawkabi, amma man qala mutirna bi nau'i kaza wa kaza fadhalika kafirun bi wa mu'minun bil kawkabi. Amma kaga malamai sun yi tawilin wannan kafircin, har yanzu shi ma sun sa cikin kufrun duna kufrin. Saboda haka abin da nake so in ce, wannan sabanin ƙanana ne gaban sabanin wannan babban haɗarin da yake tahdidin huwiyar mu min al-asas, da yake tahdidin tauhidi min al-asas. Dan haka fa ƴan uwa, mu farka, mu kalubalanci wancan babban haɗarin. Muna cikin azma akhlaqiyya, azma akhlaqiyya. Ha tarbiyyar mu da ɗabi'un mu da halayen mu suna cikin garari, suna cikin garari. Yaro kawai sai ya wayi gari yana sama saurayi ƙato, sai ya ce ya koma mace.
A koma in yana da hali ma kila ya canza sifan halittansa, hormones ɗinsa su canza su koma na mata, ana ci ana gani. Maza na neman maza, wal iyazu billahi, dabbancin da dabba ma baya yi, ko jaki namiji baya neman jaki namiji, ko abin da ya saba da fitra har ta dabbobi ba ta mutane ba. Amma an ce ya zama ruwan dare a cikin al'ummarmu. Kar ka tambayi me ake yi a gidajen bukukuwa yanzu da sunan murna. Duk wani maguzanci ya zama ruwan dare. Kaga wannan azma ce akhlaqiyya da ya kamata malaman da suke masallaci suna jayayya, suna kora junansu a masallaci. Sheikh Isa yana faɗin ya kama ƙirji, ya yi ƙabdu, an ja shi an mai da shi masallaci baya. Dama wanda ya mai da shi bayan nan, wanda suke waje suna ƙwallo lokacin sallah ya je ya jawo ya shigo da su masallaci. Dama waɗanda suke kasuwa suka kirfe shagunansu a lokacin sallah ya yi ƙoƙarin zuwa ya jawo ya kawo su masallaci. Ba na masallaci da ya saba a cikin wani far'i minal furu, a cikin wata hai'a minal hay'at, ba shi ya cancanci tsangwama ba. Waɗanda suke wayan gari dare ya yi ba su sa goshinsu a ƙasa da sujada dan Allah, su suka cancanci a jawo a kawo masallaci. So ta haddinmu na waɗannan ne, wannan wayar ta zama fitina. Allah kaɗai ya san mutanen da ake, me muka yi ni da kai dan inƙazin fitra, wato dan tseratar da fitrar musulunci ta cikin wannan kafafen sadarwa. Me muke yi don tserar da imanin ‘ya'yanmu? Muna da abokai a Turai, a irin su Ingila da sauransu da yawa, wanda suke kwaso ‘ya'yansu suna dawo da su Afirka, sun gwammace su zo su kai su makarantar allo a Afirka ko irin makarantu da irin da ake rayuwa a zauruka da sauransu dai, wanda dai abin da ake cewa wai wuraren da non-hygienic, akan su ci gaba da zama a Turai suna zuwa makaranta ana ce masu babu Allah. In suka dawo gida suka ce ma baba an ce mana babu Allah a makaranta, in ya ce ƙarya ake yi, akwai Allah, in suka kowa makaranta suka yi rikoci, a kama baban a kulle. Wannan doka ne yanzu a Turai. Ana gaya masu abubuwa na kafirci da ilhadi, baba a gida bai isa ya ƙaryata wannan kafircin da ilhadi da aka koya wa yaro a makaranta ba. In kuma ya ƙaryata, yana da shekaru a gidan yari. Wannan fa shine halin da akhlaq ke ciki, shine halin da addini ke ciki. Iktisadiyyan al'ummar mu an gama raunana su, mun gama zama koma baya. In ka ɗauki Najeriya kaɗai a matsayin case study, zai nuna maka wani irin hali na rauni al'umman musulmi suke ciki a tattalin arziki. Kullum muna magana mu muka fi yawa, mu muka fi yawa, yawan yuyuyu, yawan yuyuyu. Tattalin arziki yana duk garin da yake akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba sun wuce 30%, sun wuce 30%. To Allah ya ji kan musulman garin a lamarin tattalin arzikin garin. Kowane gari ne a faɗin ƙasar nan. In ka ga an ɗauki mutane kamar dabbobi a tirela za a yi kudu da su, to in ka sauke tara mota 100 ka sauke su ka ƙirga, na rantse maka ba za ka sami Joseph ko Jacob a cikin motar nan ba. Daga Abdullahi sai Abdulrahman sai Abdulrahim, su ake ɗauka a shaƙe tirela da su, suna zuwa bauta a cikin ƙasansu a wani sashi domin su sami abin da za su ci. Su ne masu gadi, su ne masu duk wasu ƙananan ayyuka waɗancan, wanda a ƙa'ida ma da ake magana izzatul Islam, izzatul Islam, izzatul Islam, a ƙa'ida ma bai kamata ma musulmi yana wa irin waɗancan wannan ayyukan ba. A ƙa'ida ya kamata mu musulmi mun waffara tattalin arziki, Malamanmu sun fi gane komai mutum ya ce haram, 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 haram a cikin mu'amala. Sun fi gane su ta ce ma mutane abu haram ne, haram ne, haram ne, nau'o'in mu'amala. Ba ƙoƙarin ƙirƙiro wa al'umma hanyoyin halal ɗin da za su rayu. An bar su, talaucin yana neman ya zama ado. Yaushe talauci ya taɓa zama ado? Wato ban ce talauci, wato ina nufin zama da kaskanci da rauni da rashi. Muna neman mu mai da shi ado, mu mai da shi kwalliya. Wanda a ƙa'ida malamai, babban malami Imamul Haramain Aljuwaini, bayansa babban malami a gasu nan dai da dama sun faɗa cewa almajirinsa ma Imamul Ghazali ya faɗi wannan da sauransu da yawa, cewa a ƙa'idan zamantakewa ya wajaba dole musulmi su fi abokan zamansu ta ƙarfin tattalin arziki a duk inda suke rayuwa. Da haka ya saba, to akwai wani abu da ake ce ma alfurudul jama'iyya, wanda yawanci muke kiransa furudul kifaya. Da an saba a cikin wannan, to duk musulmai sun zama masu laifi wajen Allah. Amma mu yanzu mun mai da azoma ana karantar da mutane wannan kamar duniyanci ne. Kamar duniyanci ne. Yaushe aka bar addinin al'ummar musulmi su zama masu rauni a tattalin arziki? Yanzu inda masana tattalin arziki za su miƙe suna gaya muku tattalin arzikin Najeriya a hannun wa yake? Bankunan Najeriya nawa ne suka mallaka? Musulmai a ciki nawa suke da shi? Manya-manyan bankuna guda nawa ne? Masu mallakan su musulmai guda nawa ne? Za ku tausaya wa musulmi. Sai mu zo siyasa, siyasa, siyasar ma muna cikin matsala, Muslim, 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 Muslim. Ba shi ne abin da ke gabanku a farko ba. Allah ya saka wani babban malami ya faɗi gaskiya, ya ce aka zaɓi musulmi a ƙasar nan ba musulmi ke mulki ba. In aka zaɓi wanda ba musulmi ba kuma an ƙara nisantar da musulmi daga mulki. To amma me ya haifar da haka? Abin da ya haifar da haka shine ba yanda za ka yi ka cika kwananka da huje-huje da huji, ko ka yayyanka shi ko ta ko'ina ta ƙasa, ka ce wai a zuba maka ruwa, ruwan ya zauna yi maka amfani a ciki. Dole sai ka koma ka liƙa wannan kwanan da ya huje ta ƙasa. Sannan za a zuba wani abu a ciki, wannan abin ya yi amfani. Amma matukan yana huje, to kowaye, komin iya zubawansa, komin yawan abin da yake zubawa, haka zai a zuba ya zube. Saboda haka ina so in gaya muku, ba wai Muslim Muslim ba, ko ai an yi gwamnatin da ta gabata, mun ga yanda suka yi isarin musulmai a manya-manyan mukamai, amma haka aka yi shekara 8 aka gama ba mu san me ake yi ba. Ko ba haka ba? Ba dan ba a yi ba ne, dan ba mu shirya amfana da abin da aka yi ba ne. Saboda haka yanzu mun gama yawo, malamanmu an sa sun zama har shugabannin kamfen, malamai sun yi, sun gama kewaye garuruwa suna kamfen, an zo ana mulki, waɗanda suka yaƙi gwamnatin a fili da ɓoye da dukiyansu da ƙarfinsu, suka yi maganganun da ya kamata a ce yanzu suna kurkuku, ya kamata a ce yanzu suna tsare, maganganu masu haɗari akan zamantakewa, akan zama tare, duk suka gama farfaɗa, yanzu suke mulki. In kuka je fadan gwamnati neman ganin manya, in Allah ya sai sun riga ka ganin su. Yanzu su ne ƴan lele, su ne ƴan gata. Saboda mene? Saboda suna da ajandan su ne, suna da tsari, a tsare suke, sun san abin da suke yi. Saboda mu ma kuma kamar yanda Sheikh Nazir ya faɗa, maganan ƴan uwanmu a Gaza, abin da yake faruwa da su a mustawan duniya yana nuna mana wannan raunin namu a siyasance, watan raunin al'umman musulmi siyasiyar. Kowa ya koma sai zuba ido, har abinci ana neman a halaka su tajwi'an, ga suna kewaye da musulmi. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ma ya kwana a ƙoshe maƙocinsa na jin yunwa ba mu'mini ba ne, wato bai cika sifofin imani ba. Ko.
Mun ɗauka makwabci kawai daga inda kake za a ƙirga gida 40, shi ƙasa ba ta da makwabci, gari bai da makwabci, kufuwan musulmi, ɗan uwan musulmi ko duk baya ciki, wannan makwabtakan na garuruwa ba sa ciki. Su ba wai a ƙoshe suke ba, a'a, har ƙara ƙosar da mai yunwatar da mai yaƙi da kashe maƙocin na ɗan uwan nasu suke, har ƙara yunwa ƙosar da Yahudawan da ke yaƙan ɗan uwan nasu suke yi. In ka ce duk wani makami guda ɗaya da aka harba aka shahadantar da musulmi ɗaya, akwai dukiyan musulmi cikin sana'anta shi, ba kai exaggeration ba, ba kai mubalaga ba. Saboda haka kaga siyasiyan al'ummar musulmi tana cikin azma. Ɗaya daga cikin mafi munin azma ɗin nan shine al'azmatul fikriya. Al'azmatul fikriya, watan kwakwalenmu muhaddara. Ina yawan faɗin muhaddara, wani ya ga mun fasaranta amma na manta. Muhaddara, kwakwalenmu muhaddara, an haddarar da kwakwalen. Mun zama mu ga baƙi mu ce wallahi tallahi fari ne, mu ga fari mu ce wallahi tallahi baƙi ne. Ya kai ƙananan abubuwa masu sauƙi, tahdirul uqul, in ya kai mustawan da ma'abucin la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah za a ce maka da shi da sahyuniyun, ba ma fa Yahudawa ba. Yahudawa addini ne kamar sauran addinai, in sun tsaya akan addinin su muna girmama su, muna zamantakewa mai kyau da su, wanda addinin musulunci ya umurni da shi. Addinin musulunci alwala'u wal bara ya hana, amma ba kyautatawa ba, kyautata zumunci ba. Za mu yi zumunci mai kyau da Bayahudi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana wannan a aikace. Hatta tuwfiya wa dir'uhu marhunatun inda yahudiyyin. Ad-dir'u, ɗan uwa, ad-dir'u, ina yawan maimaita wannan ad-dir'u, rigan yaƙin gaba ɗaya tana wajen Bayahudi. Kaga ƙarshen aminci kenan. To ba Bayahudi ake magana ba, sahayina, Zionist. Zionist, a ce da shi da wancan wanda kuke da saɓanin fahimta, a ce duk ɗaya ne, ba a damu ba Zionist nasara akan wancan Zionist. Kuma ana da natsuwa. An haddara ƙwaƙwalenmu, mun zama abin da ake ce ma wato fikra ma istihlakinta muke yi ba intajinta ba. Duk abin da waɗansu suke son mu gani shi muke gani. In suka ce ba haka wajen, kamar da yadda wani mawaƙin Iraq, Allah ya ji kansa da rahama, yake waƙa ta sufriya ga 'yan ƙasan shi: ya qaumi la tatakallamu innal kalama muharramu, namu wa la tastayqizu ma fada illa nuwamu, haka zuwa ƙarshe. In qila inna naharakum laylun faqulu muslimu, faqulu muslimu. Aka ce muku yau wannan tsakar ranar dare ne, ku ce me matukan duhu. An ce yanzu yanda muke nan da rana tsaka dare muke, ku ce me matukan duhu. Wata in America ta ce muku yanzu dare ne, ku yadda. Mun koma tabaiya, abin da take so mu kalla shi muke kallo, abin da take so mu ji shi muke ji, abin da take so mu i'tiqadi alal mustawa fikri. Maganan al-intajul fikri mun yi nisa da shi matuƙa. Maganan mu mu zama masu sana'anta tunani, manahij ɗinmu, curriculum ɗinmu, su suke sana'anta mana ga yanda suke so mu yi karatu, ga abin da suke so. Shi yasa kuma yanzu wannan dai maganar za ta yi tsawo. Aka zara albarka, sun zo sun same mu a ƙasar nan. Muna da malamai har a cikin ilimin pharmacology da ilmoma dai masu zurfi na sana'anta magani da ilimin likitanci da menene, duk muna da tarifat ba iyaka a ciki. Akwai malami a ƙasar nan, ina yawan ba da misali da shi, Sheikh Abdullahi Al-Kashinawi, wanda ya tashi ya je ƙasar Masar, ya zauna ya karantar a ƙasar Masar. Masanin ilimin astronomy, ilimin falak. Wannan malamin tun da ya bar ƙasar Borno bai da malami. Watan tun da ya gabas karantarwa yake yi. Bai ƙara ɗaukan ilimi a wajen wani malami ba tun da ya bar Katsina Ya je ƙasan Borno, mamlakar Kanem Borno, ya tsallaka mamlakar Kanem Borno, to ba ya da sauran malami, karantarwa ya yi. Abin da nake so in ce, tun a wancan lokacin, shekara wajen 800 da suka wuce ko 900, malamanmu 800, 700 zuwa 800, malamanmu suna tashi su je ƙasan Masar su karantar da ilimi ga malaman Misra da malaman Madina, kuma fannonin ilimi masu zurfi bayan fannonin ilimin addini. Fannonin ilimin addinin ma malamanmu suna zuwa su karantar, su zama mubarrazun a ciki. Haka fannonin ilimin rayuwa, haka Bature ya zo ya same mu. Amma da gangar ya ce mu ɗinnan duk illiterate ne, ya ce malaman nan namu tun da ba su iya karatu ta hagu ba. Kuma abin da zai bata maka rai, na ji labari daga majiya mai tushe, Lord Lugard ko Lord Lugard ko waninsa, ba yanda bai yi ba a lokacin a karantar da yara da ajami. Bai da damuwa lokacin a ci gaba da karantarwa da rubutun ajami, amma missionaries wanda suke tare suka ce allan baran dole a mai da dukkan al'umman nan su zama jahilai. Wannan ne kadai hanyar da za a bi a mallake su, sai wanda aka ɗauka suka karɓi addinin su albubashirun suka sai su zama su ne kadai suke da ilimi, su ne literate, kamar dai yadda suke albazu thaqafi, kamar yadda suke a duk faɗin duniya. To yan uwa, siyasiyan an raunana mu, sai lokacin zaɓe ya zo a zo in bandar wannan raunatawan a zo a fara raba mana Indomie, ana cewa mai layi, in ma ba ma musulmi bane a raɗa mashi sunan musulunci dan a gyara shi. Ko kuma kawai da an ce musulmi ne shikenan ku zaɓe shi, Allah ya saka muku da alkhairi da kyakkyawan niyyanku. Amma matukan ba ku da ajanda, matukan ba ku da wani abu da kuke so, ajandar nan kuma sai kun fara shirya ta tun daga mustawan ward. Kun zama kuna da manufa, kun san abin da kuke so, kun san ya za ku bi zuwa ga abin da kuke so, to sannan za ku sami wannan abin da kuke so. So haka yan uwa, azamat tilwa azamat muke ci. Mu kuma a ganinmu, mataki na farko na fita daga wannan azamat ɗin shine haɗin kai. Mataki na farko da al'umma, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana ƙarara, rarrabuwa shine dalilin fashal. Watan me fashal? Eh, wai fashal ɗin failure, watsewa. Ko ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fathbutu wadhkuru Allaha kathiran la'allakum tuflihun wa ati'u Allaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Sura ka yan uwa, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana wannan haɗuwan nan. Sannan haɗuwan nan akan mene? Allah bai bar mu ba, bai bar mu ba. Bayyanannen abu, haɗuwan nan akan faɗin la ilaha illallah. Allah bai ce kai ma mutum jarrabawan tauhidul uluhiyya da tauhidul rububiyya. Suna kan gaskiya. Mun yi imanin cewa Ahlus Sunna shine tafiya.
Wannan su ake kira Ahlus Sunna wal Jama'a. Wannan sun ne shi kawai sifa mafi girma da an samu wannan, aka samu wani. Shi kuma jama'a ana haɗuwa da shugaba ne guda ɗaya. So wannan magana ce ta siyasa. To Ahlus Sunna ba muradif bane na Islam. Wannan shine a kwakwalenmu. Menene muradif? Shine synonym ko? Wato ba kalma bace da ita da Islam suke shiga gidan juna su zauna kwabo da kwabo. Ita ɗaya daga cikin mazhabobi
Ne na musulunci, ba ita ce kadai musulunci ba.
Shi wannan Islam ɗin da Allah ya ce wa raditu lakumul islam dina, ba Ahlus Sunna wal Jama'a ake nufi ba. Ahlus Sunna wal Jama'a fahimta ce, mazhaba ce, ita ce kuma mazhaban da muke i'tiqadin mafi shari'a, mafi zama akan hanya, amma fa ba muradifa ce ta musulunci ba, ta yadda in mutum na cikinta ya sami musulunci, in mutum ya fita daga cikinta ya fita daga musulunci. Ba haka bane. Da mutum ya yi wannan tunanin ya zama muta'assib, ya zama ya ɗauko wani abu. Kuma albishirinku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah ba wata jama'a sunanta Ahlus Sunna wal Jama'a, sai dai musulmai, sai dai musulmai. Wannan ka'idar mu riƙe ta da kyau, sai dai musulmai. Don haka in dai kana son ka bi, ba zai yi a ce ba za a sami fahimta, kowa zai musulunci gwargwadon fahimtansa, za a sami fahimta, za a sami bambance-bambance gwargwadon ɗabi'an al'umma, kamar yadda magabata malamai suka faɗi. A Shek Taliya ya yi wannan bayani, Shek Nazir ya yi wannan bayani, abubuwa ne da gwargwadon fahimta da ɗabi'an wurare da sauransu. In ka kalli tun daga bambancin Iraq da Madina ko Hijaz da Iraq, za ka ga wannan abubuwan sanannu ne a cikin malamai gaba ɗaya tun zamanin sahabbai, tun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana raye. Kuma daga cikin jamaliyatul Islam, daga cikin abubuwan burgewa na musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci ne kadai kuma ake samun wannan, ya ce da wanda ya daidai da wanda ya kuskure duk suna da lada in dai sun kai makamin da za su yi ijtihadi. In dai sun kai su yi ijtihadi, to da wanda ya daidai da wanda ya kuskure duk suna da lada a wajen Allah. To me na rigima? Kaga babu dalilin rigima. Da haka uwa, wannan shine abin da muke kira zuwa gare shi. Musulunci ya fi zama a zuciyarmu. In an ce ɗan uwanka, ɗan uwanka, yanda kuke kulla ɗaki da ƴan ɗa'ifan ku ko da ƴan jama'an ku, kuna jin kamar su ne ƴan uwa, ku daina. Ku koma ƴan uwanta a wajen ku ita ce. In kai wannan, wallahi ba ƴan uwantan Annabi Muhammad kake yi ba. Wallahi in kai wannan, ka ƙi ɗaukan ɗaya musulmin a matsayin ɗan uwa, ka ɗauki wanda kuke wata jama'a ta musamman daban, wallahi ba wancan wanda Annabi Muhammad ya yi umarni da ita kai ba. Wallahi wata ƴan uwanta ce daban. Ban ce ka yi daidai ko ka yi kuskure ba, amma dai ka san ba ta Annabi Muhammad ba ce. Shi tashi tsakanin musulmi da musulmi ya ce, al-muslimu akhul muslimi. Wata ‘yan uwanta daban. To ni ban ce daidai ne ko ba daidai ba ne, amma ba ita ce ta sunna ba. Mu gane wannan da kyau, kuma mu yi aiki akan wannan. Ba mu ce kada mutane su riƙe fahimtansu ba, ba mu ce kada mutane su zama suna da fahimta ba, amma mu gane ƙarfinmu yana cikin tarayyarmu. Kuma kamar yadda kullum malamai suke faɗi, babu abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya gorantawa mutane, al'umman musulmi, ya masu minna a kai bayan shiryan tauhidi kamar haɗa zukatansu. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Law anfaqta ma fil ardi jami'an, watan da duk zaka yi komai da komai. Wannan ni'imar da Allah ya yi muku na haɗa zukatan musulmai, ba 'yan Shi'a ba, ba 'yan sunna ba, ba 'yan ƙungiya kaza ba, ba 'yan ƙungiya kaza ba, musulmai. To yanzu kai wannan abin da Allah ke wa manzon Allah, ke wa musulmai minna da shi, yana cewa da za a yi infaƙin duk abin da ke cikin ƙasa don a same shi, ba za a same shi ba. Shi kake so ka watsa? Shi kake so ka yi wasa da shi? Abin da Allah subhanahu wata'ala ya gaya muku haɗarin rasa shi, ya daidaita shi da haɗarin saukar da azaba. قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بأس بعض. انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون. Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana huwal qadiru ala an yab'atha alaikum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum, sai ce aw yalbisakum shi'a, ko ya rarraba ku ku zama rarrabu. Amma duk da haka mu yarda da wannan rarraba da Allah yake mana minna, yake mana goranta mana ita, yake nuna mana haɗarinta, sannan mu yadda mu ci gaba. Kuma duk inda Allah subhanahu wataala, abin da zan faɗi na ƙarshe saboda lokaci yayi, duk inda Allah subhanahu wataala yake magana haɗuwa, 'yan uwa, ba yana magana haɗuwan jikkuna ba, yana magana haɗuwan zukata ne. Wa allafa baina qulubihim, wa allafa baina qulubihim. So haɗuwan zukata ake nema, dan jikkuna sun zo sun haɗu kaɗai bai isa ba. Dan haka sai mun ga, kamar yadda kullum nake faɗi, Sheikh Nazir ya gayyaci Sheikh Taliyawa ya zo zawiya ya ba da sallah. Sai mun ga Sheikh Taliyawa ya gayyaci Sheikh Nazir ya zo masallaci ya ba da sallah. Sai mun ga ɗan uwanta ta ƙarfafa tsakanin juna a aikace. Sai mun ga an gayyaci Sheikh wane na ƙungiya kaza, ya nemi Sheikh wane ya zo ya raka shi ya ma jawabi maimakonsa. Sai mun ga, sai mun ga, sai mun ga. Saɓani kuma za mu gani, insha Allah. Za mu gani, mu ci gaba da aiki, za mu gani in Allah ya yarda. Saɓani kuma da bambancin fahimta, su tattauna shi a ulama, Council of Ulama ko Muslim Council ko wuraren da dama wuraren malamai ne, kar ma a kawo shi social media. Dan Allah subhanahu wa ta'ala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi magana da mutane da abin da ya wuce kwakwalansu. So kar ma a kawo shi social media, a je a tattauna shi a wajen da zalla malamai ne. Albashi in sun ɗauki mawqif, sai a ce to ga mawqif ɗin da aka ɗauka. Duk malamin da ya zo ya yi magana saɓanin wannan, a hana shi karantarwa. Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka wanda suka shirya wannan taro, da wanda suka jagorance shi, da wanda suka taimaka da dukkan nau'o'in taimakawa da alkhairi, da wanda suka taimaka har da halartansu. Kuma Allah ya sa abin da aka ji ya zama daga cikin abubuwan da za a aikata. Shi yasa Kafilatul Mahabba ayyukanta bata mai da hankali a ayyukan da ake da saɓani a ciki ba, ta mai da hankali a ayyukan da dukkan al'umma suna haɗuwa a cikinsa: aikin taimakon juna, aikin gyaran masallaci, wato hidiman shara da sauransu, da makamantan dai hidindimu waɗanda dukkan al'umma ba su da saɓani a wannan. Prof, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, mun gode da karamci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.